To dan na ƙosa, na ƙosa a ce min sarki. Na ƙosa a ce min sarki.
Allah zai kai lokaci.
Daga cikin sarautun.
Ga bayani zan yi kujiya, 'yan ƙasar Zazzau Zaria, birni da ado da kwalliya, kogin ilimi da tarbiya, waƙar su na zo Zambiya, na zo yaba wata ƙungiya, wannan da ake mainkiya. Ƙasar Zazzau jiya da yau, ita ce yau zama tambura, ƙungiya ce ta fata.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shafi namu na ƙasar Zazzau a jiya da yau mai albarka. Kamar yadda kuka sani, kullum mukan bi lungu da saƙo mu zaƙulo muku mutane waɗanda suke taimakon al'umma da matasa da 'yan uwa da shauransu. Cikin hukuncin Allah, yau ma mun ƙara shiga lungu da saƙo, inda muka zo cikin ƙasar Zazzau a ƙaramar hukumar Sabon Gari, muka zaƙulo wani jajirtaccen basarake wadda kullum burin shi ta ya za a yi ya ga ya taimaki al'umma, ya taimaki matasa da ci gaban matasa da ci gaban yankin da yake. Kar in cika ku da magana, ranka ya daɗe, za mu so ka faɗi sunanka da kuma irin sarautun da ake riƙe da su.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana da farko Alhaji Abdulaziz Al'umma Bread, garkuwar matasan arewacin Najeriya, kuma jagaban sarkin musulmin Damagaram, iyan sarakunan bakin boda, kuma sarkin fadar Gidimuni, uban yankin wasu makaranta na Yarbawa, kuma ciyaman na masu biredi Sabon Gari Local Government.
Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, a taƙaice muna so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihin ka, ranka ya daɗe.
To, alhamdulillahi, ita dai rayuwa ka sani, yaro da rarrafe yake tafiya. Kuma rayuwa an fara ta alhamdulillahi, kamar yadda na ce yaro da rarrafe yake tafiya.
Haka yake.
Mu dai a matsayinmu na waɗanda muka zo Zaria, kuma Zaria ta anshe mu da hannu bibbiyu.
Alhamdulillah.
Ba mu rena ƙaramin abu ba, domin da aka ce yaro da ƙarami ake babba. Tun daga Yaro masomin babba.
Yaro masomin babba.
Tun daga abin da ya shafi aikin biredi, tun muna yi a gidan 'yan uwa, har ya kasance muka zo muka fara namu, yau faɗi yau tashi, har Allah ya sa muka zama wani abu a cikin wannan sana'a, kuma har gobe ba mu rena ta ba, muna yin ta, har ya zame mana ita ce hanyar da muke taimakon al'umma da matasa 'yan uwana. Har ta kai ga ana tafiya da gida ɗaya, ya kasance ya kai ɗaya biyu, yaran da kuke tare waɗanda kuka jima da su kuna bugawa, a ɗauki wannan a maida shi can, shi ma ya ja wata al'umman su bi shi su je su dage a can, su ma daga can in Allah ya taimake shi yana iya ware wasu matasan su koma gefe su ma su ci gaba da yi.
Ya buɗe nashi.
Ya buɗe nashi. To wannan kullum shi muka sa a gaba. Muna cikin tafiya kuma har Allah ya kawo wani girma wanda yake muka fara abin da ya shafi sarauta. Sarauta kuma ita na gada.
Gaskiya ne.
Mahaifana ba su iya komai ba. Ba mu gadi shago ba ko kuma wani abu, a'a, kawai sarauta na tarar a gidanmu. Kawai sulhu, sulhu shi muka gada.
Wannan shi ne.
Sai na ga wannan abu na gidanmu ne farko a cikin gidanmu aka fara mun sarauta.
Alhamdulillah.
Lokacin da sarkin Gidimuni ƙanin mahaifina ne, ya ce daga cikin sarautu banda wanda yake kai ka ɗauki ɗaya a ciki. To dan na ƙosa, na ƙosa a ce min sarki. Na ƙosa a ce min sarki.
Allah zai kai lokaci.
Daga cikin sarautun ka duba ɗaya. Sai daga duk wanda na kama ba a ce min sarki, na ce a min sarkin fada.
Shi kenan.
Sarkin fada nan na san ba sarkin fada ba za a riƙa cewa, sarki za a riƙa cewa.
Haka yake.
To sai ya kasance mutane sai suka fara cewa sarkin. Kafin in tafi gida, yara suna gidan biredi, sai na ce musu kai daga yau ku ce min sarki. Daga ciki ban na manta akwai wani yaro mai Kano. Sai ya ce salamu alaikum, na ce wa alaikum salam.
Ya ce da Allah ranka ya daɗe sarkin oga, muna tambaya wai 'yan ma'aikatan biredi suka ce sarkin mene? Sai na ce sarkin ku. Ban wuce kwana 20 ba sai tafiya ta kama ni. Ban dawo daga gidanmu ba sai dan dawo da rawanin sarkin fada. To daga nan sai aka fara sarki sarki. Muna cikin tafiya, babana mai martaba sarkin Gidimuni sai ya ɗauke ni ya kai ni gaban sultan na Damagaram. Ya ce wa sultan, wannan ɗanmu ne, muna so bayan daraja ta gidanmu ka ƙara mishi. A na sarkin Damagaram ya ce za a yi. Aka kira mu bayan sallah azumi da kwana 7 dan da ɗan goriban Zazzau da wasu makarrabai, aka muka je kwanan mu 2 a Damagaram, aka samu jagaban, aka naɗa mun jagaban sultan na Damagaram. Bayan an yi wannan, matasa state 19 na arewacin Najeriya, local government 412 suka wakilta ni, suka yi zaɓe, suka ce na cancanci su bani garkuwar matasan arewacin Najeriya. Da yardar mai martaba Sarkin Zazzau ya wakilta sarki wannan barde ƙerariya, to da yardar su aka naɗa min garkuwar matasan arewacin Najeriya a Arewa House na Kaduna. Bayan haka tafiya ta kama ni zuwa gida, ina zuwa bakin boda zan shigo, muka haɗu da sarakuna sun haɗu ranar Bazoum zai shigo. To a ranar kuma suka bani sarauta iyan sarakuna a bakin boda, shi ma a nan na ansa. To alhamdulillahi, wannan muna godiya da Allah, tarihi ne wanda duk kamsar salawat in dai na yi sallah to sai na roki Allah kamar rawani. Kuma Allah ya amshi addu'a ta, kuma duk da rawanin da nake da shi, abin da nake still dai in ka je ka dawo ina nan kan abin da nake yi. Domin abin da nake nan ne nake samun hanyar taimakon 'yan uwana matasa da al'umma ta gari da mata da maza. Kuma kullum burinmu abin da ke gabanmu taimaki al'umma. Kullum burinmu abin da ke gabanmu taimaki al'umma. Addu'armu kuma Allah ya ƙara mana son tausayin al'umma. Allah ya ƙaro mana ci gaba, mu ci gaba mu taimaki al'umma. Don za mu so mu a burinmu a ce kafin mu bar duniya abin da muka so, abin in Allah ya amshi addu'ar mu, a ce duk wani matashi da wanda muka sani da wanda sani ba, a ce muna yaƙi da masu zaman banza. Insha Allah wannan shine a gaban mu.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, yanzu ka faɗi Najeriya, ka faɗi Nijar, ga wasu sarautu duka. Wannan yana nuna kyawawan alaƙan da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Saboda ka kawo wannan ne na ce bari in kawo kafin mu nisa. Ya kake kallon alaƙan Najeriya da Nijar a yanzu a irin wannan halin da ake ciki? Wani kira za ka yi ga al'ummar Najeriya da Nijar ɗin saboda a zauna lafiya?
To, alhamdulillah, ita dai ta malam ba ta wuce.
ba ta wuce Haka yake.
Tsakanin aka ce faɗa, in aka ce tsakanin manya da manya, to shi yaro kullum abin da zai yi ya ci gaba da addu'a. Don mu muna ƙarƙashin biyayya ne.
Haka yake.
Ba ma fatan mu zama ɗiyan agwagwa. Ba ma bin uwa sai dai uwa ta bi mu. Muna nan muna bin manyanmu da sarakunanmu da shugabanninmu, muna taya su addu'a Allah Ubangiji ya daidaita. Wannan ba za mu wuce haka ba. Shine abin da ya dace da mu, shine abin da ya sa shekarunmu ya kamata a shekarunmu abin da ya dace ne kan mu da addu'a.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Yawwa. To ranka ya daɗe, yanzu kullum ana maganan matasa matasa. Gashi an baka garkuwar matasan arewacin Najeriya wanda kusan jihohi 19, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Yarbawa, akwai Katafawa, Gwari, Jukun, Igala, Ibara, duka da shauransu. Kuma an ce kai ne garkuwansu. Wani hanyoyi ne ya kamata a bi don a ƙara jawo hankalin matasa su san me za su yi kuma su rinka dogaro da kansu?
To,
Wani hanyoyi kuke bi?
Alhamdulillahi, shi da yake shugabanci, in ka ji an ce wane shi ne shugaba, to akwai wasu shugabannin a ƙarƙashin shi.
Gaskiya ne.
Wanda yana isar da saƙo, su suna isar da saƙo.
Haka yake.
Kowace local government muna da coordinator.
Haka yake.
Kowace jiha muna da coordinator wanda yake isar da saƙo na shawarwari ga matasa akan abin da ya shafi zaman banza. Muna yaƙi da zaman banza. Kuma kullum muna masu roƙon gwamnati akan ƙoƙarin da suke yi, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na su taimake mu da mu da matasan gabaki ɗaya. Kuma kullum shawarwarinmu, matasa kada su daina Abin yi ko mun ƙanƙanta shi, daga ƙarami ake babba.
Gaskiya.
Ko da menene kasancewar da ka zauna, ko turin baro ne, ko keke napep, ko mashin, ko wani abu, in ka san zai taimaki rayuwarka, ba za a ce ka zama daga cikin waɗanda za a ce musu zama gari banza ba.
Gaskiya.
Muna ba su shawarwari da Allah su ƙoƙari su dage su guji abin da zai sa a ce masu zaman banza.
Su guji Allah, abubuwan Allah wadai.
Kuma matasa su ne ƙashin gadon bayan tafiyar rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
Kullum namu abin da Allah ya sa muka fi ƙarfi, abin da za mu iya shi muke yi.
Gaskiya.
Wanda ba za mu iya ba kuwa, muna roƙon Allah ya mana gabaki ɗaya, ya iya mana kuma da iyawarsa.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ranka ya daɗe, ita rayuwa duk inda ake akwai nasara akwai ƙalubale. Wasu irin nasarori ne aka samu a wannan rayuwar da ake ciki?
To, alhamdulillahi, idan ka dubi yanayin matasa akan shekarun da suke baya da yanayin wasu zanga-zanga da sauransu, in ka duba matasan an ɗan samu sauƙin irin wannan abubuwan. Kai kanka ka gani a aikace, domin a aikace ake gani ba a karance ba.
Sosai. Ba a karance ba.
To wannan a aikace ne. In ka duba kai kaga hatsaniyar da matasa suke a yanzu kan, tsakani da Allah matasa muna musu san barka ko muna musu godiya. Allah ka shirya mu, masu abin yi Allah ya riƙa musu, waɗanda ba su kuma Allah ka ba su abin yi.
Amin. To ranka ya daɗe, akwai matsalar shaye-shaye kullum da take damun matasa, wadda kusan shaye-shaye ta zama ruwan dare gama duniya. Don ko da aka fitar da jihohin da suka fi shaye-shaye, ɗaya daga cikin jihohin Arewa wadda ake magana a jihar Kano ita ne cibiyar kuma sai da ƙwaya da kuma yawan matasa masu shan ƙwaya. Wani irin shawara za ka ba da kan waɗannan abubuwan da ke damun matasa?
To, ana abin da ce alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa maka muna ta ba da shawarwari, domin Allah da kanshi yana cewa wa shawurhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Duk abin da baka da magani to kana ƙoƙarin ba da shawarwarin. Wani lokutan akwai jarrabawa na rayuwa. Allah yakan jarraba bawa da abin da yake so ko da abin da baya so. Wani yakan fara abin a kan shawarwarin da muke ba da, wani kuma abin da yake kamun shaye-shaye rashin abin yi ne. To mu abin da yasa ba ma cewa matasa ba su da aikin yi, idan baka ɗauko aikin yi ba ka miƙa ma mutum ya ce ba zai yi ba, baka da damar da zaka iya ce mishi ai zama na gari banza ne ko ba shi da abin yi. Amma in ka ɗauko ka ce ga abin yi ya ce ba zai yi ba, to komai kana iya faɗa mishi. To ana abin da za mu ce matasa Allah shirya su.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba su abin yi. A ɓangaren dai ta malance ne ba ta wuce Bai dai wuce mu yi addu'a ba mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa.
Ba ta wuce amin.
Amma tsakani da Allah mun samu sauƙi ga matasa akan abubuwan da ake da ba alhamdulillah tsakaninmu da matasa ko sai godiya da san barka.
Alhamdulillah.
Don muna ba su shawara, dan akwai shugabanni na arewa a matasa. To mukan ba shugabannin shawarwari in suka yi abu kafin su zartar da wani abu suka kira mu. Abin da za mu iya hanawa insha Allahu ba za mu bari a yi shi ba. Kullum ƙoƙarin mu ya za a zauna lafiya, a samar da ƙasar zaman lafiya, manyan mu su zauna lafiya, domin in da tashin hankali ba za ka yi ga nasara ba. A ba za ka yi ga nasara ba.
Wannan haka yake.
Biyayya matasa tsakaninsu da manya su yi biyayya, manya kuma su taimake su.
Gaskiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. To ranka ya daɗe, ka lissafa wasu sarautu da kake da su, wanda bayan haka ni na san duk wanda yake da sarautu irin wannan ba za a rasa wasu muƙamai kuma da yake da su na ƙungiyoyi ko na anguwa ko shauransu ba. Duk da sarauta ta riga ta danna komai, amma kuma akan samu wasu muƙamai kuma a gefe.
To, alhamdulillah. Wai gani muke kan mutum ɗaya ne kai ya cika ma kanshi duk mukamai.
Gaskiya ne. To ai Allah ke bayarwa.
Kama kwashe Kama kwashe wanda naka ne da wanda ba naka ba gabaki ɗaya ka lafta ma kanka. Shi yasa wani abin sai mu takaita, an muka faɗi sarauta muka ce kaza kaza. Ai na bar muku abu guda ɗaya, ina jagorantar, ni ne patron na PCRC na jihar Kaduna.
Na gane. Alhamdulillah. To ranka ya daɗe, a ƙarshe yadda shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau ta zo ta yi wannan firan da kai ta musamman, ko akwai wani abu da kake so ka faɗa wadda shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau bata tambaye ka ba, ranka ya daɗe?
To alhamdulillah, mu tsakaninmu da ƙasar Zazzau da shugabanninmu da sarakunanmu da malamanmu da attajiranmu, mu ƙasar Zazzau ba abin da za mu ce mata, duk abin da ake maɗa ƙasar Zazzau ta mana.
Tsakaninmu da ƙasar Zazzau sai addu'a da fatan alkhairi, dan ba za mu iya saka mata ba da abin da ta mana, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu da malamanmu da sarakunanmu gabaki da iyayen ƙasa sarakuna da shugabanninmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara musu haƙuri.
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri wadda ni Husaini Mahmud garkuwan uban garin Zazzau na jagoranta tare da sauran ma'aikata da muke tare da su, Ahmad Rufai Shaibu Maji Daɗin Sarautar Zazzau, Abdullahi Yasa da Adamu da Rashid Abubakar Sakatare. Sai kuma mun haɗu a wani shirin na gaba. Muna godiya.